Ka daina jin haushin mutane. Duk abin da kaga mutum ya samu, ba ya ba kansa ba, Allah ne ya bayar. In ka matsu ka roƙe ya baka fiye da haka. Ka daina yawa mutane gillu, ka daina damuwa da abin da Allah ya yi. Abin da Allah ya ko baka so zai yi. Ka nemi naka gurin Allah. Kuma duk mutumin da ka gani da wadata, kar abin ya baka mamaki. In ba lahira aka je ba, ba za a san wanda ya fi wani ba, sai an je can. A ran nan talaka ga gani a gidan aljanna, mai kuɗi a gidan wuta. Ina ruwan Allah? Bawa yana gidan aljanna, sayyadin yana wuta. Mace tana gidan aljanna, mijin tana wuta. Duk mun gani a Qur'ani. Wasu mazajen, wasu matayen, wasu matayen, wasu mazajen. Allah ya faɗa, rarraba Allahu masal imra'ati
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Kanata.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
To jama'a, kun gani dai, ga matar Annabi Ludu, ga matar Annabi Nuhu, sun zauna a ƙarƙashin annabawan Allah. Amma Allah ya ce ‘ya'yan wuta ne matan duka. Wanda ya auri annabi ya shiga wuta, ai sai a ji tsoron Allah. Annabi Nuhu matarsa Allah ya ce ‘yar wuta ce. Shi ma Annabi Ludu ya ce ‘yar wuta ce. Imra'ata Nuhi wa imra'ata Ludin, sunan ma Allah ya kana ta ta abdaini, suna ƙarƙashin manyan annabawa mursalai guda biyu min ibadina nan ne ko salihai.
صالحين فخانتاهما.
Allah ya ce suna ƙarƙashin bayin Allah salihai, annabawa su ne salihan. Fakana ta'uma, amma sun ha'inci mazajen. To me Allah zai yi da su?
فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
Zaman su a ƙarƙashin annabawa, Allah ya ce bai wadatar da su da komai ba. To ya za a yi da su?
وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
To kun ji fa jama'a, wayannan mata guda biyu a lahira sai Allah ya ce mata nan su ga wuta tare da masu ga wuta. Rarraballahu masalan.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Allah ya ce ta gudu wa Fir'auna kuma gayi kafiri ne, Walidu dan Masa'abu sunansa, Walidu dan Masa'abu, haka sunan Fir'auna yake. Ku duba kafirci irin na Fir'auna, sai da ya da'awan allantaka, amma matarsa kuma ‘yar aljanna ce. Sannan ma Annabi Muhammadu za a aura matar, sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Shi za a aura matar Fir'auna. To jama'a, in dai shirya ne na Allah, wanda ya zauna ƙarƙashin Fir'auna, ai kyautu, ai sai a ce halin Fir'auna zai bi ko? Eh, imra'ata Fir'auna idza qala Fir'auna tarke.
إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة.
To lokacin da Fir'auna kafircin ya motsa fa, turke ya mata, ya kaba wannan hannun a turke, wannan ya daura turke, kabanta ɗaya turke, wannan kabanta ɗaya turke, aka ɗauki dutse ƙato aka danna a ƙirjinta, aka ce ta kallon rana. Idan Fir'auna ya kauce, sai mala'iku su mata inuwa haka. Idan ya zo sai su ja baya. Tana nishi, tana nihi, bai tsaya nan ba, ya ce a toya mai, a kwara mata a farjinta. Kaji haka Fir'auna ya mata. Lokacin da aka kwara mata man nan, ta buɗi baki ta ce wani jini na'am.
ونجني من فرعون وعمله.
Ta ce Allah ka tseratar da ni da Fir'auna da wannan aiki nasa, wani jini na'am.
ونجني من القوم الظالمين.
To sai da ta ce rabbi bini li indaka na'am.
رب ابن لي عندك بيتا في الجنة.
Lokacin nan ta ce Allah, babban abin da nake roƙonka Allah, ka gina man ɗaki a gurin aljanna indaka, amma ɗakin a gunka nake so, ba wani ɓangare ba, kusa da kai, a kusa da kai a gina min ɗakin. To kusa ɗin ba na guri ba ne, na daraja ne. Tantana da rai Allah ya sa ta aljanna, don bata ran bai fita ba, aka ce Allah ya ce bari mu mata albihir. Ana yin haka ran bai fita ba, da ranta Asiya bintu Muzahim aka sa ta aljanna. Da ranta ta higa. Fir'auna yana ɗauka ya kai ta, da rai aka sa ta aljanna. Ran da Khadijatul Kubra za ta yi wafati, Annabi yana zaune ce Khadija, idan kin je lahira ki gaida min da kihiyoyinki guda biyu. Ta ce ya Rasulullahi, gabana kayi aure ne kafin ni? Ya ce a'a, Allah ne alƙawari, Zai aura min Asiyatu bintu Muzahim, sannan kuma Maryama bintu Imrana. Eh, wannan Allah ne zai ɗaura min aurensa, zai aura min mahaifiyar Annabi Isa, Maryama bintu Imrana da Asiya. Allah ya ce zai aura min. Ga yadda aka bata wahala nan, Allah ya canza mata da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Kai ta ci riba ko ya ka gani? To ga nan a ƙarƙashin Fir'auna kuma matar manzon Allah ta zama. To duk yadda ka samu kanka, a duk halin da kake, ka bauta ma Allah. Kai in ka ce wai ai wane ne zai hana ni, Fir'auna wanda yana ƙarƙashin sa bai hana ibada ba. Duk yadda yake an bauta ma Allah. Ga wanda suke ƙarƙashin annaba kuma ga yadda suka to yayi sa aya. Mu je mu nemi gurin tsayawa.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa anzir, kai gargaɗi, bihi da alqur'ani ya rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa
Alaihi saidu ya rasulullahi. Duk aya ya zama ana kama sunan manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Kai gargaɗi ya rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Allazina sune wa'anda ya kahuna suna jiya tsoro an yusharu ila rabbihim, na za a tara su zuwa ga ubangijinsu, laysa lahum min dunihi, koma bayan su gairihi wannan sa waliyin ba zai zama jibanci ba, yansurhum zai taimake su, wala shafi'in barantana ya cece su, yashfa'u lahum. Wa jumlatin, kaga wannan jumla na korewa hali ne na lamiri ya hashir wa hiya muhallal wal murad bihim al mu'minuna al asuna, sune mu'mini wanda suka saba Allah, la'allahum ba da banza ba, yattaquna la ko sa kiyaye Allah bi gilayhim su ciru amma hum bi da abin da suke ciki wa mala dati. An faɗi wannan ne ko su ciru su bar wannan aiki su koma su yi aiki na yi wa Allah biyayya. Wal ma'ana annal inzarika, kaga gargadinka la yanfa ba zai amfanar ba illa al mu'mini, sai dai mu'mini al'azihi mai saba Allah ko alkaihu mai tsoro, shi ma gargadinka zai amfane shi ya rasulullah. Wa mal kafiru al mu'anidu, amma kafiri mai tsaurin kai, fala yanfa'u fihi, babu abin da zai amfana da yi illa al inzari, sai dai gargaɗi. Fala yunabi, baya korewa annahu ma'amur, na cewa an yi umarni bi inzari kullu mukalif, da gargaɗi ga duk wanda ya saba. A fadal inzari, gargaɗin nan yana fadarwa awwalan da farko. Wa inna ma zalika bayanin ne lil ladina yanfa'u fihim al inzar, ga wanda gargaɗi zai amfanar da su. To me Allah yake faɗa aya ta gaba?
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
To kaji, to sai kun buɗe za ku samu asbabun nuzulinsa. Dalilin sauke wannan aya, wato ga dalilin da yasa aka sauke ta nan, ishara ne li sababin nuzuluha wa hasiluhu kama qala al-Kazin, kama inda yazo a tafsir al-Kazin, innahu jaa Aqra'u ibn Habis, Aqra'u dan Habisi a Taimi, dan kabilan Taimiyawa, ne yazo gaban sayyidina Rasulullahi. Wa Utbatu ibn Hasanu al-Fazari, da Utbatu dan Hasanu dan kabilan Fazzariyawa, shi ma ya zo gaban shugaban nan namu. Wa Abbas ibn Mirdas, manyan shahararrun masu kuɗin Maka ne wannan, da Abbas dan Mirdas, kuna ji ko? Wa hum min al-muwallafati qulubihim, suna daga wanda ake jawo zuciyansu zuwa ga su musulunta. Wayannan mutane manya-manya guda uku na kafirawa, Aqra'u ɗan Habisi, At-Taimi ɗan ƙabilar Taimiyawa, Utbatu bin Hisni al-Fazzari ɗan ƙabilan Fazzariyawa, da Abbas ɗan Mirdas. Wayannan mutane guda uku sun sha manya-manyan kaya, da ganin su kasan manyan attajirai ne. Suka zo gaban sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fawajada nabi sallallahu alaihi wasallam jalisan ma'an nasi min ruwafa'il mu'minina, sai suka tada manzon Allah yana zaune da raunanan mutane, suka tada manzon Allah zaune da almajirai. Haka za ka ce da almajirai. Almajiran na manzon Allah kaman Amar dan Yasir, su ne gardawan manzon Allah, garada ne, ba abin da ya kawo su sai neman karatu, suna gaban manzon Allah. Amar dan Yasir, kun san yadda aka yi mahaifiyarsa Sumayya ko Alaji?
Mahaifiyarsa Sumayya ce, Abu Jahil ne ya kai ta mahaifiyarsu Sumayya. Abu Jahil ya kwantar da ita, ya dinga ɗora mata dutse a ƙirjinta yadda Fir'auna ya wa Asiya. Ya sa Abu Jahil aka kwaso mai mai ɗimi, ita ma ya kwara mata yadda ka ji wancan, haka Abu Jahil ya sa aka yi mata. Duk da haka akan aƙidar nan ta Allah ɗaya ta rasu. Shi kuma da azabar ya kai azaba ma har wani yayin ya ɗan furta kalman kafiri, shine Qur'ani yace illa munukriya, na'am.
إلا من كره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله.
Kaji shine da bala'in ya kai bala'i ya furta kalman kafirci, yana kuka ya zo gaban manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, kafira wannan ga abin da suka yi mun, wahala ya sa na furta kalman kafirci. Annabi ya ce ba komai, ai manukar ya tole ya kama qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyar tana nan da imani, walakin man shara sadrahu
ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله.
Amma wanda dama kurin dama yana so ya furta kafircin ya furta, to nan shi zai gamu da hukumar Allah. Haka aka yi. Kuma ran da za a gina masallacin manzon Allah, dutse biyu yake ɗauka shi Amara ɗan Yasir. Mutane suna ɗaukan dutse ɗaya ɗaya ana gina masallacin Annabi. Lokacin ya sauka a gidan Abu Ayyuba al-Ansari. Amara bin Yasir sai ya narki bulo biyu na dutse ya ɗauka. Annabi ya gani ya ga ƙarfi, sai annabi yake share masa ƙasa a goshinsa, ya ce ya Amara bin Yasir, ya ce yanzu Amara ɗan Yasir, mutane suna ɗaukan bulo ɗaya ɗaya, kake ɗaukan biyu biyu, ya bintu Sumayya, ya ibnatu ibn Sumayya. Ya ce to taktuluka fi atul bagiya. Ya ce Amara ɗan Yasir, mutane ne azzalumai za su kai ka. Haka annabi ya gaya masa. Rana yaƙin Safaini, mutanen su Abu Mu'awiya bin Abi Sufyan, a wannan tawagar Amar yana tare da Sayyidina Ali, a wancan tawagar sun Mu'awiya aka kashe shi. Bayan an kai Amar ɗan Yasir, sai Amru ɗan Asi ya ce da Mu'awiya, ya ce Mu'awiya, annabi fa ya ce mana ba wanda za su kai Amar bin Yasir jama'a ne azzalamai, kuma gahi mu muka kai. Ya ce wa ya gaya ma mu muka kashe? Wa ya gaya maka? Ya ce to waye kai yi? Suka ce wanda ya zo da hi mana. Suka ce to waye zo da hi? Ya ce waye sani? A'a, wanda suka zo da hi kurin su suka kai hi, ba mu bane. To ga abin da ya faru ga Amaru. To wannan Amarin almajiri ne, gardi ne a ƙarƙashin Sayyidina Rasulullahi. Lokacin annabi yana zaune da Amaru ɗan Yasir da Suhaibu da Bilalu suna zaune da manzon Allah. Shi ma Bilalu wahala yake ci. Wata rana annabi yana ficewa, ya ga Bilalin nan Abu Jahil yana dukansa yana bashi azaba, an ɗaura masa dutse a ƙirjinsa yana kallon rana hima. In an dake ya an dake, ya ce ahadu ahadu ahadu, ya ce Allah ɗaya. In an dake ya ce Allah ɗaya, ban yadda bauta wani Allah ba. Yana cikin haka sai da na Rasulullah ya taddahi, ya ce kai ta kiran ahadu ɗin zai ƙwace ka, zai ƙwace ka, Allah ɗayan da kake faɗa zai ƙwace ka. Annabi da ya dawo gida ran annabi ya ɓaci. Ya haka manzon Allah yana zaune, sai Abubakar ya ce ya Rasulullah, me bata ma ranka ne? Me bata ma ranka ya Rasulullah? Ka faɗa mana. Ya ce Bilalu, Bilalu na gani ana azabtarwa Abubakar. Abubakar ya ce to ba matsala ya Rasulullah, bari in je in fanso shi. Abubakar ya ɗauki jakansa ya cika da kuɗi, ya je gun shi sayyadin Bilalu ɗin, ya ce wannan bawan ka sayar mana shi. Sai da ya duba ya linka kuɗinsa kamar sau 10. Ya ce ka isa ka saya haka? Ya ce za ka sayar? Abubakar ya zage bakin jaka aka ɗanga ɗauko dinarai ya bayar. Ya ce hikenan. Ya ce to tahi mu je ka bauta wa Ahadu. Ya jawo ya kayi gaban manzan Allah, ya ce manzan Allah na yanta shi. Sai annabi ya ce to Allah ya saka Abubakar, Allah yana sane da wannan aiki naka. Bilal zo mu saka aiki tunda an yanta ka. Aka sa ya fara kiran sallah. Abubakar ne ya yanta shi. Kuna ji ba aikin da ya yi. To yi yasa Abubakar Allah ya saka masa da alkhairi.
Yana cewa Allah ya faɗa wallaili idza ya gashe.
والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى.
To shine Abubakar allazi yuti malahu ya tazakkiya, dukiyansa yake bayarwa ya tsarkake ya yanto mutane. Duk abin da ya kamata ga musulunci a kula da Annabi Muhammadu sai da dukiyansa ya ƙare karab. Wai karkace ana ragewa kaman a yaye rijiya, haka Abubakar ya karasar da dukiyansa akan sayyidina Rasulullahi To ya Allah ya ce
sallallahu alaihi wasallam. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
To dan me yasa yayi? Allah ya ce wallahi dan ni ya ciyar da dukiyar nan nasa illa ga a waje rabbi, saboda neman yardan Allah ya faranta wa Annabi Muhammad rai, illa ga a waje rabbi la'aliya. Ya Allah ya ce
ولسوف يرضى.
Allah ya ce idan an je lahira yadda Abubakar ya yi danni, Allah ya ce idan na yi wa Abubakar alkhairi da kyauta sai ya ce a tsaya zan tsaya. Allah ya ce na dinga bayi wannan, na dinga bayi wannan, na dinga bayi wannan ni'ima, sai Abubakar ya ce Allah ya isa, ya ce sannan za mu tsaya. To saboda haka Allah ya saka. To an tar da Bilalu hima Abubakar ne yan tahi. Na'am. To a karatun nawa ne. An aka tadda annabi ya zaune da Amara dan Yasir da Suhaibu da Bilalu. Falamma ra'aw hawlahum, yayin da suka ga wayannan su suka kewaye manzon Allah, haqqaruhum, wayancan masu kuɗin sai suke wulaƙanta wayannan gardawan. Wa galu suka ce ya rasulullahi law jalastu fi sadar masjidi wa ab'adat anna haula'i wa ra'ihatu jibabihim.
sallallahu alaihi wasallam,
Sai suka ce da manzon Allah, kamar na zaune a nan fa, annabi yana zaune haka, suka ce manzon Allah da ma za ka taya nan ka je tsakiyar masallaci ka zauna, ka bar wayannan almajiran dan rigan su wari yake. Haka suka ce, saboda mu ba za mu iya zama kusa da su, in ji su wannan attajiran rigunan jikinsu wari yake yi, don Allah ka dan bar su mu dan je tsakiyar masallaci ka zauna da mu. Nan ma almajiran su uku ne, su ma attajiran su uku ne. To ya haka ce da haka ya haka. Wa kanat alaihim jibabu min subun, suna da riga na sufi, wala harayatun yana dan wato karni haka, karayatun limu dawo mata labasiya li adama gaira, dan kullun riga wuya ɗaya ne a wuyansu, sai su je ya kara da wuya ɗaya, ba wani rigan yawwa, saboda rigansu yana wari, ka zauna da mu. Lajalasnaka, da za ka bar gunsu za mu zauna da kai, wa ka zana hanka kuma duk abin da kake so kuma za mu riƙe musulunci. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ma ana bidare da mu'mini, ya za a yi na kore almajirai ne? Eh? Ku zo za ku zauna da ni sai na kore almajirai, yaya zan yi na kore su? Kalu suka ce fa ina nuhibu, to in ba za ka kore su ba, annabi ya ce ma ana bidarul mu'minina, annabi ya ce gaskiya ba zan kore almajirai ba. Suka ce to in kore sun ba zai yi ba ya rasulullahi. Kalu suka ce fa inna nuhibbu an naj'ala lana majalisan ta'rifu bihil arabu faralana, to in ba za ka kore su mu ka nema mana gurin zama, ya zama gun nan mun zo a nan za mu zauna daban, larabawa in sun zo su ga darajar mu, amma mu ba za mu gwamatsa da su ba, ko ka nema mana wani guri a gefe. Fa inna uhudul arabi, domin jama'un larabawa tatina za su zo, tati ka za su zo maka, fanasta yi an tarana ma haula al'abadu, kar su gamu da wayannan bayi a guri ɗaya, kar laraba su zo su gamu da wayannan bayi a guri ɗaya. Fa iza na hana ji inaka fa nan ne ko fa qamahum anna, idan muka zo maka fa qamahum anna, ko me yasa ne? Eh?
Fa qammahum anna fa ina nahnu faragna faq'ud minhum. In kana zo muka zo sai ka tashi, idan mun zo gunka sai ka tashi ka zo gurin mu ka koya mana. Idan muka gama jin wa'azi da karatu a gunka, in mun tafi to sai ka je ka zauna da su. Ka yi haka ne. Annabi ya dinga tayin ya ganku sai ya ce jama'a ku tayi ga baki sun zo manya. In ya biya musu karatu a gefe, kuma in sun fita to sai ka zo ka zauna da su, in ba zai yi haka. Eh, in shi dan kana so. Kala na annabi har ya yarda da haka. Kalu suka ce to fa katub lana alayka bi zalika kitaban, ka ji fa. Suka ce ka yarda in ka zo, in muka zo zaka tayi, in ka biya mana, in sun mun tafi zaka biya musu. Suka ce, sai suka ce to a rubuta a takarda, ayi a rubuce, ka ji kai, ayi a rubuce. Annabi kuma a lokacin Allah cikin ikonsa ayi a rubuce aka fa katub lana alayka bi zalika kitaban. Bi fa ta bi annabi ya ce to a kawo takarda. Annabi ya sa aka kawo takarda. Wada Ali ya kutuba, Ali zo ka rubuta. Wayannan mutane suka zo muka biya musu karatu, in sun zo zan tashi, in na biya musu daga baya sai in zo in zauna da wannan almajiran. Ali ya ɗauko takarda, sayyidina Ali zai rubuta, sai ga mala'ika Jibril ya sauko. To ba maganar rubutu, sai a ji sarautan Allah. Jibril yana saukowa, me ya ce? Wala tadridil ladina.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Kaji ana niyyar rubutawa sai ga Jibrilu yana zuwa ya ce ya Rasulullahi, ya ce wala tadridil ladina, kar ka kori mutanen nan inji Allah. Annabi sai ya jefar da takardar, ba an jiwa ba fa, jefarwa ma yayi. Falqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam safiyat, annabi ya ce inna lillahi. Nan da nan manzon Allah ya jefar da takardar. Da ya ji aya ta sauka ya jefar da takardar. Sayyidina Rasulullahi summa da'ana wa huwa yaqulu, ga abin da aka gaya masa ɗin nan, bari mu karanta yi tukunnan. Sai Allah ya gaya masa da Jibril ya zai ce wala tadrudil ladina yad'una rabbahum, ka daina koran wannan almajirai allazina yad'una rabbahum, wanda suna bauta ubangiji, ba kira ba ne, bauta ubangijinsu. Bil gadati, da safe da su kuke sallan safiya, bidahi da murece ayi la'asar ayi magarba da su, yuriduna wajaha, ba dan komai suke ba saboda neman yardan Allah, bi ibadatihim, da ibadata su, ai wajahu ta'ala, la sha min arar, abadan wani abu na kiraran duniya ba. Wa humul fuqara, wa suni almajirai, wa kana al mushrikuna da'anu fi, mushrikai ko suna musu suka, wa dalabu, suna neman an yadruhum, dan sai na rasulullah ya kore su, li jalisuhu, domin su zauna da shi. Wa da nabi sallallahu alaihi wasallam zalika dama'an fi islamihim, manzon Allah yake nufin haka wai kwaɗayin ko sa musulunta. Sai Allah ya ce ma alayka min hisabi, mi ai hisabin ka ya rasulullah, hisabin su baya hannunka. Min din zaida ne shi in kana badinuhum gairam, ko da kana ga badanin su ba abin yarda ba ne. Wa ma min hisabika, me ke gare ka wajen hisabin ka alaihi min shay na wani abu, su ma abin da yake tare da kai ba su da iko a kai. To duk da ma sai na rasulullahi babu wani hisabi a kansa. Fata da ruduhu, yanzu a yi ka kore su ya rasulullahi, ka kore su. Jawaban nan fata kuna mina, ai idan ka kore sai ka zama kana daga masu ragewa kanka lada. In fa'alta zalika, in ka aikata, bare ma sai da na rasulullahi bai aikata ba. To lokacin da aka faɗa haka, bari ka ji ku koma sharhi. Sai annabi ya kira wasu ya ce ku zo, ku zo, ina Amar dan Yasir, ina Suhaibu, ina Bilalu. Annabi ya kira wasu ya ce salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Kataba rabbukum ala nafsihi rahmata, Allah ya wajabta wa kansa rahama. Fa kunna naqadu ma'ahu, ya ce Allah ya ce na zauna da ku. Wai za arada an yaquma qama, a ran da aka faɗa ka annabi a ran da yake zaune da su, kai sai da ya kai matsayin annabin yana zaune da su saboda bin umarnin Allah fa. Kaga mutanen nan almajirai suna zaune, to annabi baya tashi. In zai higa gida sun gane annabi zai higa gida, wallahi sai dai su waɗe. Eh, in wannan ya higa gida, wannan ya higa gida, anan annabi zai ta, amma muddin suna nan hi ba zai tashi ba. Allah ya ce in zauna da ku, to zama kurum. Sai da su Bilal suka ce wallahi sai da muka gane cewa in zai higa gida sai dai mun tashi.
Sai a haɗa baki, annabi fa ya gaji da zama, kaga fa yi ba zai tahi ba, Allah fa ya ce ya zauna. Kai tayi, kai ma kaɗan kaɗan sa kaɗan mazaya, kai ma ka tayi kaɗan ware. Haka za a taya bar annabi, annabi ya ga ba kowa, to sai ya tayi ya gigi, amma da su sai dai a wuni. Ya ce Allah ya ce in zauna da su, ai ba zan tashi ba. Bari ku ji ma abin da sayyidina Rasulullah yake da su. Fa kana ya kadu ma'ana ba da nan ne ko? Eh, wai za arada, yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi an ya kuma kama wata rakana, sai mun tayi mun bari. Fa anzalallahu, Allah ya sauke wasbir nafsaka. Fa kana yaqudu ma'ana ba da zalika, bayan wannan annabi yana zama da mu, wa nadanu minu, muna dabdahi irin zaman kuma da suke, hatta kadat raqabuna tamshi raqabatu, kaman gwiwan wayannan zai taba gwiwan annabi Muhammad, haka zaman yake. Kai ka ce gwiwar mu kaman zai taba gwiwarsa, haka yake zama da mu. Fa idza balaga sa'ata allati yuridu, yayin da aka samu daidai lokacin da annabi yake nufi an ya kuma zai tayi fiya, mun ga yanzu lokacin shigansa gida yayi, kumna sai mu tayi, wata raka nahu sai mu bari. Idan mun tayi mun bari, hatta ya gumu yi kuma sai ya tashi. To ya ƙaryan ayin yake cewa na'am.
فتذرهم فتكون من الظالمين.
To sai mu ƙara aya ɗaya mu tayi ko na'am.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا.
Alaysa Allah.
أليس الله بأعلم بشاكرين.
Wa kazalika, haka nan inji Allah, fatanna ibtalaina, muke jarraban ba'aruhum shayins bibarin da shash a sharifi, sai a jarrabi mai daraja bilwari da zub da darajan, walgani mawadaci bil bakiri da talaka, mai daraja a jarrabe da mara daraja, mawadaci a jarrabe da talaka. Yanzu wayannan almajiran ba Allah ne ya jarrabe su da wayannan masu kuɗin ba? Wai dole sai an kore ku za su zauna? To su zauna mana, ka ji fa bala'i fa, haka ba ake yi. Yanzu ma ku dinga haƙuri, wannan al'ada ce ta Allah. Kana zaune zaman zaman ka a garin ku, sai Allah ya jarrabe ka da wani mai kuɗi, shi burinsa ya ƙwace gidanka kurin. Billahi lazi, duk abin da kake ma sai ya ƙwace gidanka, ba imani na ƙwayan zarra. Irin wannan Allah ya jarrabe ka da hito kai su da Allah. Haka abin yake. Sai ga talaka Allah ya jarrabe shi da mai kuɗi, mai abin hannu sai a jarrabe ka da wani basara ke ce yi baya son zaman ka a garin nan kurin. To idan irin wannan ya zo, ba hauhi za ka ji ba, wata daraja Allah ya yi maka. Ka fara tunanin ba Allah ya fara daga darajanka ne. Allah ya ce kazalika fattanna ba'aruhum bi bari bi an qaddamna wa bi sabai, wanda mun riga mun gabatar da su tuntuni da riga ilal imani zuwa gaban gaskiya, li yaqulu, domin su faɗa, ashrafa wa masu daraja, wal agniya da mawadata, mutane kirina masu musanta, a haula masu musanta, wai sai ka ji sun ce a haula al fuqara, yanzu wayannan talakawan su Bilalu, su Suhaibu, su Amar dan Yasir, manna Allahu alaihim min bainina, wai su Allah yawa baiwa tsakankanin bil hidayati, yanzu su suka samu hiriya. Ai law kana mahum alaihi huda, suka ce da abin da suke kai hiriya ne, ma sabaquna ilai, ai da ba su riga mu imani ba, da wannan shiriya ne, ai da mu za mu fara bin shiriya. Idh qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce alayhi salam, wai shin yanzu Allah ashe bai zama bi alama bi shakirin, yanzu Allah ba shine masani ga wanda yake wa Allah godiya ba? Lahu fa yadihum, wanda zai hire da zai ka ce bale gaskiya ne, Allah yi ya san wanda yake kan gaskiya.